Wato yan uwa, ainihin abin da yasa ni ce kenan ku dan saurare ni bayan an tafi sallah. Wani abu ne wanda ku da kanku za ku iya gane ma idanu. Dukkanin mutanen mu ainihin an fasa su, kowa ya riga ya je ya saka wani tunani na shirme a cikin kwakwalensa. Don haka nake so gaba ɗayan ku sani a ranku, ba za mu taɓa saki ba, ba za mu taɓa yadda da matsayin irin na mutanen nan, saboda sanin kanku ne, kamar yadda kullum nake ta ƙara gaya muku, ku ne za ku shiga kwararo kwararo, sako sako, ainihin ku gaya ma 'yan uwa, a tunasar da su, a sanar da su cewa a inda za mu je mu shirya wa'azi na ƙasa a gobe in Allah ya kai mu, za mu zauna mu ainihin wato shirya ma junanmu irin abin da yake cikin kwakwalen mu, tuntuni wa kan mutune. An je an gina masallaci, amma masallacin nan abin da ake ta buƙata da abin da ake niyya shine a ɗauki masallacin nan a danka ma mutanen da ba su yin komai, babu ruwansu da wato ainihin raya sunna, sai dai yin bid'a. To ba za mu yadda da wannan ba. Wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nar. Haka za a je gobe a gaya musu.
Aslim taslam SI Movies mun yi raddi, an taɓa shugaba annabi babu ya shi gaba ɗaya.
Asilim taslim SI Movies mun yi kuka, an taɓa shugaba annabi jari ne ga kowa. Asilim taslim SI Movies mun yi ga.
Jininmu, mutuncinmu ba su da rana idan muka zuba ido ana zagin waliyanmu, idan muka bari ana zagin shehunanmu, ba su da rana a wajenmu. Ba za mu saurara ba, za mu bari ba. Fita za mu yi, duk abin da muka yi mun yi shi akan daidai.
Duk musulmi yayi alhini, yayi alhini don an taɓa manzon Allah. Maƙiya Allah, maƙiya manzona, 'yan ƙasar Denmark sun aibata manzon Allah.
Asalim taslim SI Movies mun yi kuka, an taɓa shugaba annabi jari ne ga kowa.
Salman Rushdie ya yi barna ga Yahudawa, sun bashi mafaka ya tsere. Makiya musulunci sai cin zali, sai cin zali suke wa ƙasashen musulunci.
Asilim taslim SI Movies mun yi kuka, an taɓa shugaba annabi jari ne ga kowa.
‘Yan uwana, ku zo mu karama tutar Allah, musulmi ku zo mu kare darajar Habibi. Yahudawa suna kisa ga tsoffi da yara, su fyaɗe su tarwatsa mazaunar musulmi.
Waɗannan wasu ne kira da sunan 'yan ta'adda.
Ba manzo ba mai adalci da kima da nutsuwa, manzona mai gaskiya baya zalunci, mai kamshi da tausayi da kyawun mu'amala.
Asilim taslim SI Movies mun yi kuka, an taɓa shugaba annabi jari ne ga kowa.
Addinin Musulunci addini ne mai girma, mai karamci, wanda babu wani addini sai addinin Allah, shi sai addinin. Inna dina inda Allahil Islam. Wal iyazu billah. Kamar da na gaya muku, na san abin da ku sani. Ni a karan kai, wannan ya faru shekaru kamar Fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ya kamata na ma gaya muku menene bal, meye matsayinta, ba ku ba, dukkan musulmin duniya su san mecece ita. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya aiko manzansa Muhammad dan Abdullahi, khairu man sama wa qama wa anfaqa wa tasaddaqa. Ya aiko shi da Alqur'ani. Alqur'anin nan cike yake da hanyoyi na koyarwa, cike yake da kyawawan ɗabi'u, cike yake da hukunce-hukunce. Duk abin da ya hana, umarni ne daga Allah a bari. Duk abin da ya ce umarni ne daga Allah a yi. Waɗannan kafirai da suka kauce umarnin Allah da manzansa tun farkon duniya sun haɗa kansu. Dama Allah ya faɗa mana sifofinsu, ba'aduhum awliya ba'd, sashin su yana son shashi. Saboda haka suka haɗa kawunansu, suka kafa ƙungiyoyi na maƙiya Allah. Daga sanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wafati, yadda kai musulmi ka tabbatar babu wata rana da aka waye gari an yi fashin sallah, haka kuma babu wata rana da suka fasa ta da aka waye gari ba za su tara kuɗi ba ko suka fasa tara kuɗi. Shin wannan kuɗi da suke tara ne za a yi? Wannan tunanin da suke yi ya zai su rusa musulunci? Sun bi hanyoyin da kake tunani sun gaza. Addinin Allah yana cikin zukatan musulmi, Alƙur'anin Allah yana cikin zukatan musulmi, yana cikin kwakwalensu. To daga nan sai suka yi tunani, to lokutan musulmi ya yake? Lokutan da musulmi ke amfani da su wurin bautar Allah subhanahu wa ta'ala, shi suke so su kaga su saka waɗansu abubuwa na nishaɗantarwa da zai ɗauke hankalin musulmi. Bi ma'ana ka shagalta lokutan da kake bauta wa Allah, ya juya lokutan da kake sauraron su. Har ma in ka karkata za ka bauta wa Allah, sai ka tuna suna da wani abu a irin wannan lokacin, sai ka bari kuma kallon nasu. Ka bar Allah. ‘Ya'yan musulmi ne za ka je ka dube su, idan aka tambaye su waɗannan manya-manyan sunayen waɗannan manya-manyan kafirai, sai su kawo su. Amma yanzu ka tara yaron da ya kai shekara 15 ka ce gaya mun sunayen ashiratul mubashiruna bil janna, su waye shi? Ba za su gaya maka. Ba ka san akwai abin kunya a cikin irin wannan. Matasa, ka bauta wa Allah kama kana ganin sa. Idan ba ka ganin sa, shi yana ganin ka. La haula wala quwwata. Sannu, sannu. Sannu, ta haƙuri. Daga ina ba Allah? Sannu, sannu, sannu. Sannu. Wane ne kai?
Na cuci kai.
To.
Na cuci kaina.
Ba komai, ba komai.
Na cuci musulunci.
La haula wala.
Allah,
zan taimaka, zan taimaka maka. Yi bayani mai kai.
Shit! Impossible! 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 In ban da rainin hankali, mu za mu zauna a majalisa mu kawo motion, duk duniya ta yadda ta bi abin da muke so, wannan karaman ƙasar ta ce ita ba ta yadda ba. To bari ku ji in gaya muku, ko majalisa ta yadda ko ba ta yadda ba, wannan ƙasan ni ina da mugayen makaman da zan kai mata hari. Kowace ƙasa ne ta ja da mu a wannan ƙarin, na hallaka al'umman cikin ƙasan, in mai da rayuwarsu tarihi kawai. Duk ƙasar da ta ja da mu, sai mun yi destroy ɗinta.
Amma ka ban mamaki. Ka manta ƙasarka ita ce uwar ƙasashen duniya? Ya kamata a ji wannan magana daga bakinka? Tunkarar mutanen nan ko ka yaƙe su, ba ka jin za ka jawo ƙasarka baƙin jini da takura al'ummar ƙasarka, ka ja musu baƙin jini a idon mutanen duniya? Don haka ka sani cewa yaƙi da makami yanzu ba namu ba ne, sai dai idan mugun ɓaci ta. Kuma ya kamata ka sani mutanen nan mutane ne da suke da tsayuwar zuciya. Tarihi ya nuna tun da kakanninmu suke rigima da musulmai, Ba su taɓa cin riba ba, domin ko su ba sa jin tsoron mutuwa akan addininsu. Don haka hanya ɗaya ce ta rage za mu bi mu maganinsu, ba wata bace illa mu ɗebi mutane mu biya su kuɗi masu yawa. Idan ka duba nan, mun san adadin ƙasashen da suke da yawan musulmi. Don haka kowace ƙasa muna da mutanen da za mu ɗebo gurɓatattunsu, mu ba su kuɗi masu yawa, mu hura fitina a tsakaninsu, ya zama na duk inda musulmai suke rigima mun haɗa ta a tsakaninsu, mun kunna wutar kuma da ba za ta mutu ba. Kaga idan muka yaka za su shiga da fitintunin da suke a cikinsu, mu kuma mu ci gaba da rayuwarmu a yadda muke so. Idan ba mu yi haka ba, ina tabbatar maka cewa dan za mu dinka yaƙar su kullum, muddin abin da za mu zo da shi ya saba da abin da yake cikin littafinsu, to fa ba za su bi. Don haka wannan hanya ita kaɗai ita ce kaɗai ta rage za mu bi.
Na yarda da wannan shawarar da ka bani. Za mu bi ƙasashen duniya, mu bi kowace ƙabila da muka san tana da musulmai duk ƙanƙantarsu, sai mun shiga cikinsu kamar inda ka faɗa, mun tabbatar da cewa mun haɗa su faɗa. Wannan shawarar naka ta yi, ba kuma wannan hanyar za mu tsaya ba. Shi kansa addinin nasu akwai matakin da za mu ɗauka a kansa ta hanyar cire sha'awansa a zukatan matasan da za su taso. Ba wata hanya ba ne illa duk mutumin da zai fito a mara kirki a fim, mu ba shi irin sirrin shi, mu tsayar mar da irin gemun shi. In muka yi haka, shekaru kalila za ka ji addinin ya yi zama tarihi.
Na amince da hakan da ka ce, kuma zan baka goyon baya 100%. Duk waɗanda na san na isa da su, zan jawo su cikin wannan al'amari, domin idan muka magance mutanen nan, jin daɗin rayuwarmu ne gaba ɗaya.
Assalamu alaikum. A gida, alhamdulillah. Kwana biyu.
Wallahi malam.
Yaushe ka dawo?
Wallahi jiya da dawo malam.
Ya na garin ka ɓaci mata.
Dole raina ya ɓaci ya shai. Yarinyar nan Zahara yar ka tsarkakakkiya, ban ji daɗin abin da ya faru ba ya shai. Mutanen da suke ɗabbaka asalin biɗa.
Allahu akbar. Wato mati, abin da nake so ka fahimta, Allah da muke bautawa shi suke bautawa. Ɗariƙa hanya ce ta biyayya, hanya ce da mutane suke kowa yake bin Allah da shi. Amma kalmar la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah ta haɗa mu guri ɗaya. Saboda haka kuma yaran nan suna son junansu mati. Dan me ba za a ba su ba?
To shehu, dole wannan auren wallahi dole a warware shi. Dole dangantaka auren nan aurewar ta, domin ku na san cewar wallahi mutane su kama na rini. Ya ina shehu.
Mati! Mati!
Gafata malam, ni baƙo ne.
Na'am.
Daga can garin Darmanawa.
Na'am.
Kuma ni mai almajiri ne mai neman ilimi. Kuma ina jin labarinka. Tun daga can garin namu muna jin labarinka. Da irin ilimin da ake nema a nan. Allah gafarta malam, to shine na zo na nemi ilimi a wajenka, Allah gafarta malam. Sannan kuma na yi hidima ni ma a cikin wannan ɗariƙa ta mai albarka.
Na'am. Masha Allah. Daga wanne gari kace kake?
Darmanawa.
Daga Darmanawa.
Eh.
Masha Allah, Allah ya albarka.
Amin, amin.
Allah ya albarka.
Amin, amin.
Allah ya albarka.
Amin, malam.
Ka san ita wannan ɗariƙa ta mu tana da wato ainihin sharuɗai.
Na'am.
Wanda muke buƙata, wanda ya wajaba a kiyaye su.
Na'am.
Kuma ba abin da muke karantawa a wannan gida wanda ya wuce karatun Alƙur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi Wannan shine.
wasallam. Ai ni ma abin da nake buka nake kwaɗayi kenan, Allah gafarta malam.
To Allah ya albarka.
Abin da nake kwaɗayi kenan.
Allah ya albarka.
Alhamdulillah.
Fatan mu Allah ya yarda da mu. Manzon Allah ya karɓe mu. A karɓi kayansa.
Allah ya daɗe da ran shi. Allah ya daɗe da ran shi. Allah ya daɗe da ran shi.
Wani masauki za a kai shi?
A kai shi can ɗakin nan na bayan rumbu.
Allah ya daɗe da ran shi. Allah ya daɗe da ran shi.
Wannan shine sabon masallacin Juma'ar da aka gina a cikin birnin garin Kaikazo.
Wanda a safiyar yau mai girma Sarkin Musulmi ya danƙa ragamar jagorancin limancin masallacin a hannun babban malamin nan wanda kuka fi sani da Sheikh Abdulhadi.
Wata rana ana tsakiyar yaƙi, sai ga takarda ta zo wa Khalid ibn Walid daga Amirul Muminina. Sayyidina Umar bin Khattab ya canza shi daga kumandan yaƙi, saboda ka ga wanda ya naɗa. Saboda biyayya irin ta Khalid, yana gama karanta takardar ya sauka ya yi mubayi'a ga wancan kumanda da Amirul Muminina ya ce ba. Malam Bashir, idan ka kula, bayan Allah salihai wanda suka gabata sun sadaukar da rayuwarsu don ɗaukaka addinin Allah, ba don ɗaukaka sunayensu ba. Don haka ina umartarka ka je ka sanar da kowa, duk wanda ya tabbatar cewa shi almajirina ne, to Sheikh Abdulhadi malaminsa ne, domin na sanar da shi ilimi, shi ma ya sanar da ni ilimi, kuma akwai dangantaka mai ƙarfi tsakanin iyayenmu. Malam Bashir, Ubangiji ya mana wasiha mai ƙarfi ta harshen annabinmu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma har yanzu wannan wasiha tana nan rubuce a cikin Alƙur'ani, ba za ta kankaru ba har ƙarshen duniya. Don haka ina so ka je ka sanar da masu tada zaune tsaye a cikin mu, duk mutumin da ya sake mummunan furuci dangane da wannan al'amari, ban yafe ba.
Ai kai nake duba dama mu wuce masallaci ai.
Masallaci?
Eh.
An yi riga na yi sallah.
A ina kai sallah?
A sabon masallaci.
Ai ka jirin ta ai. Ku kuke watsa mana ƙasa a ido. Haba, haba ma Allah do. Ka duba fa masallacin nan fa, Alhaji Tanimu shi ya sayi flotin masallacin nan. Kuma tashi ɗaya sai blok 9,000 aka gina masallacin juma'an nan. Eh, amma me ya biyo baya? Da aka tashi masallacin nan aka danka hannun wanda ba hanyar me yake ba. Saboda Allah ba za ka yi kishin wannan ba? Haba ma Allah do. Haba. Gaskiya ni ban ji daɗi ba. Wallahi ban ji daɗi ba gaskiya.
La hawla wala quwwata illa billah.
Haba. Haba.
La hawla wala quwwata illa billah.
Haba.
Amma kai da kai da irinku irin nan ku gaba ɗaya kun ba ku kunya, kun ba mu al'umman musulmi gaba ki ɗaya kunya. Domin kuwa irinku su ne umul aba'isin raba kan al'ummar musulmi a duniya. Irinku. Kana wani daga muryanka, kana daga jijiyoyin wuyanka saboda shehun mu. To shehun namu da kake magana, da kake faɗa a kai, da ba a bashi ba, ya ƙasƙantar da kanmu, yana gaba, sahun gaba, ni ina sahun baya, da shi muka yi sallah. Wannan abun kunya ne. An ce ba sai bango ya tsage kadangare yake samun mafaka. Sai fa mun rarraba kanmu, sai kanmu idan ba ɗaya ba, sai idan mu ɗinnan muna faɗace-faɗace da junanmu, waɗansu ko su mana dariya ko kuma su shigo mu su ɓata mu. Saboda irinku, ka manta, ka tuna da kissan Sayyidina Umar bayan wafatin shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar, ka sani fa, a wannan zamani nashi shine shugaban dukkan musulman duniya gaba ɗaya. Da aka yi fari aka saka shi gaba, sai da suka je daidai inda Annabi yake tsayuwa ya yi addu'a ga Allah, ya ce da ya ɗaga hannun shi ya ce, "Ya Allah, da ba nan inda nake tsayuwa, a nan ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake tsayuwa ya roƙe ka. Yau fa yayi wafati, amma ga ɗan uwan shi." A wannan lokacin Sayyidina Abbas ya tsufa kutub, wuyan shi ma baya iya ɗagawa.
Ya jawo Sayyidina Abbas ya tsaya, ya koma baya, ya kaskantar da kanshi, ya kaskantar da kanshi. Sayyidina Abbas ya ɗaga hannu ya roƙi Ubangiji, bai saukar da hannu ba sai da ruwa ya sauko, ruwa ya doki duk wanda yake wannan gurin, kowa ya jike. Wannan menene darasin wannan? Shine kaskantar da kai da Sayyidina Umar ya yi. Addinin nan fa addinin kaskantar da kai ne. Qur'ani ya nuna mana, Qur'ani ya ce ya ba mu igiya guda wanda yake kamata mu riƙe. Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana wannan, kar mu yadda mu rarrabu. Sai na yi tunanin wannan, sai abin kamar zai sa ni kuka. Mutane sun manta da wannan aya.
الله أكبر، الله أكبر.
اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Sallah ita ce hanyar da dukkan annabawa da salihan bayi mutanen kirki suke bautawa Allah. Sallah mun same ta ne tun daga mala'iku da kuma annabawan farko. Dukkan wannan bayani tabbataccen abu ne abin rubutawa a cikin Christian Bible. In the Old Testament and New, an tabbatar da cewa annaba da mala'iku suna bautawa Allah ta hanyar sallah. A cikin Nehemiah chapter 8 verse number 6, congregational prayer, and Ezra blessed the Lord.
الحمد لله رب العالمين.
Kuma Ezra ya albarkaci Ubangiji, the great God. Like I do, Allahu Akbar. And all the people answered, Amen, Amen.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Kamar yadda musulmai muke yi, with lifting up their hands, suna masu ɗaga hannayensu kamar yadda muke yi, and they bowed their heads and worship the Lord, kuma suka dukar da kawunansu suna masu bautawa Ubangiji. Ruku'i kamar yadda musulmai muke yi, with their faces to the ground, dukkaninsu suka fada akan fuskokinsu suna bautar Ubangiji. Duk mai neman gaskiya ya kamata ya fahimci sallah a nan gurin. Addinin Musulunci ba addini ne da aka fara shi shekara 1400 ba. Shi ne addinin mutum na farko Da Allah ya fara saukarwa a wannan duniyar, kuma shine addinin dukkanin annabawa da mala'iku baki ɗayansu.
صلوا على رسول الله.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi cikamaki ne na annabawa, wanda Allah ya saukarwa da Alƙur'ani, littafin da ya game dukkan shari'o'in annabawa baki ɗayansu. Christian Bible ya tabbatar da cewa mala'iku suna yin sallah. Book of Revelation chapter 11 verse number 16. Haka kuma ya sake tabbatar da sallolin annabawa a gurare daban-daban. Book of Joshua chapter 5 verse number 14. Joshua fell on his face to the earth and did worship. Kuma Joshua, Annabi Yusha'u, yana faɗuwa akan fuskarsa a ƙasa yana mai bauta three times in a day, sau uku a kowane wuni, kamar yadda musulmai muke. Book of Matthew chapter 26 verse number 39 ya tabbatar da Annabi Isa ya yi sallah. And he went a little further and fell on his face and prayed. Book of Genesis chapter 17 verse 3. And Abraham fell on his face. God talked with him. As for me, behold, my covenant is with thee, and those shall be a father of many nations. Bible ya ce Annabi Ibrahim ya faɗi ƙasa akan fuskarsa, sai Ubangiji ya magana da shi ya ce, daga ɓangare na ka ji alkawarina a gare ka, kai ne za ka zama baban al'ummatai da yawa. Sannan a Book of Numbers chapter 20 verse number 6, Moses and Aaron and they fell upon their faces, and the glory of the Lord appeared unto them. A nan Bible ya tabbatar da cewa Annabi Musa da Harun tare da mutanensu sun faɗi akan fuskokinsu suna masu bautawa Allah, sannan albarkar Allah ta bayyana a gare su. Tambaya a nan ita ce, don mai isa Kiristan suna da'awar bin waɗannan annabawa amma ba sa bautawa Allah ta hanyar da annabawan suke bauta masa? Irin yadda suke rawa a tsaye, suke rangaji, su fito da guri ɗaya da wani annabi ya bauta wa Allah ta wannan sigar. Akwai gurare da yawa a cikin littafin Bible da suka yi magana a game da bayyanar shugaba cikamakin annabawa, Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Daga bakin annabawan farko irin su Annabi Musa a cikin Book of Deuteronomy chapter 18 verse number 18, Book of Deuteronomy chapter 18 verse number 15, Song of Solomon chapter 5 verse number 14, Song of Solomon chapter 5 verse number 15, Song of Solomon chapter 5 verse number 16, the Book of Isaiah chapter 29 verse number 12. In the New Testament, from the lip of Jesus, he talked about coming of the last and final messenger, Prophet Muhammad, peace and blessing be upon. Book of John chapter 16 verse number 12 to 14, Book of John chapter 16 verse number 78, Book of John chapter 15 verse number 26, Book of John chapter 14 verse number 30. Dukkanin waɗannan ayoyi ba sa magana akan wani daga cikin annabawan Allah face Sayyidina Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ku saurare mu tare da Imran Ashir Sharif a cikin Jirgin Nuhu Volume 4 mai suna Hayya Alal Sala. Shiri ne da yake nuna matsayin sallah ga halittar Allah, tare da bayyana guraren da suka tabbatar da annabawa sun yi sallah, tare da nuna yadda suka aiwatar da sallar a cikin Bible ɗin Kiristoci.
Hello?
Me amfanin kuka? Ko Allah kuma shi ya san dalilin da ya sa ya sauka mana da wannan bala. Iyaka abin da za mu yi Amurka, yi masa addu'a Allah ya ji kansa, yi masa rahama.
A shawarce,
Cikin tashin hankali, amma mu yi amfani da ilimi. Mu san su waye ne suka aikata wannan al'amari ga shehinmu, insha Allah. Abin da nake so in shawarce ku shine mu nemi haƙƙinmu a gurin Ubangiji, insha Allah rabbi. Allah zai bi mana kadin wannan al'amari, kuma mu bar hukuma ta yi aikinta. Wassalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Kai, ina ragowar mutanen da aka ce? Ai wannan aikin banza ne. A rinka cewa wani ayi haƙuri, duk wanda kaji yana ba mu haƙuri a cikin lamarin nan, to munafiki. Ta yaya za mu haƙura? An kashe shehi, wa aka shiwa? Mu aka shiwa, mu aka cuta, mu aka zalunta, sannan sai kuma yi haƙuri.
Wallahi ko lahira muka je, jinin shehi yana jikinmu. Muka ce haka kuma shi ne shugaban a gare mu.
Kuma shawarar da zan ba ko kuma ma umarni a gare mu shine, to ku sani a cikin mu akwai munafukai wanda sai mun yaƙe su, mun kawar da su, mun gima da su, sannan za mu ci nasarar wannan. Domin idan ba mu kawar da su ba, to wallahi tallahi ta mu ta gane. Muna ji muna gani za a binne mu. Don haka mu mun san wanda suka kashe shehi. Don haka ba ruwanmu da wani waye wani bincike. Mu mun gama binciken mu, kuma za mu aiwatar da abin da muka tabbata ya zama tilasta a gare mu.
Yaƙi ya faro daga gida. Yaƙi ya faro daga gida.
To in haka ne, kuna ji, ku tashi Allah. Kowa ne amma abin da nake so da wannan yarinya mata Farha, je a kawar da ita ba mata Farha.
Ba wani abu ne yasa ne kiran ku ba. Ina so ku je ku samu su Malam Bashir da sauran shehinanmu da sauran mutanenmu, ku kiransu su zo, za mu je mu yi wa mutanen can gaisuwa.
Malam, yaushe za a ce mu je wajen wannan mai musu gaisuwa, bacin suna zargin mu muka kashe liman? Ya za a yi haka ta faru?
Mu muka kashe liman? Kwarai haka suke zargi, malam.
Kwarai kuwa, zuwa bata taso ba, akramakallahu.
Saboda
Akramakallahu, ai suna zargin cewa kai ka sa, saboda an bashi limanci, kai kuma ba a baka ba, shi yasa aka yi masa wannan ta'addanci.
Yanzu a ƙasar nan akwai wanda yake tunanin ni zan sa a kashe malam? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A yau ne aka kammala sadakar uku na babban malamin nan wanda kuka fi sani da suna Sheikh Malam Abdulhadi. Bayan kammala addu'a, take mai girma gwamnan jiha ya yi kira ga mabiya shehin malamin da su fawwala ma Allah wannan abin da ya faru, kuma su kwantar da hankalinsu. Domin hukuma tana yin iya ƙoƙarinta wajen gano 'yan ƙunan baƙin waken da suka aikata wannan mummunan al'amarin. Labaran kenan, mai gabatarwa Husna Yusuf Karkasara.
Musulmi dan uwan musulmi ne.
Ka ƙi je mai aiwatar da abin da aka turo mu.
Wallahi ba haka ba ne. Me yasa kuke haka ne? Ya kamata ka fahimci abin nan. Wallahi ba haka ba ne.
Tana ɗiban. Haba Farhan, yaya za a yi a kashe mahaifinka? Kowa a garin nan, ko ɗan ƙaramin yaro, ya san waɗanda ake zargi da wannan abin, amma har yanzu saboda taurin kai irin na kana zaune da yasa a gidanka. Dole dole ne da zaman ne ka je ka saki wannan yarinya.
Ko kai ne tattabara sarkin aure, sai ka saki wannan yarinyar. Domin ka jin gama ka daina ganin Shehu ya tsuguna ya haife ka. Domin fa akan duk wani abu da ya shafi wanda zai bata Shehu, to mu fa sai dai a rayuwar mu wallahi wallahi sai mun ga bayansa. Ka daina ganin cewa kai ɗansa ne, to wallahi idan muka san cewa ba za ka bi umarnin da muka baka ba, to kai ma za mu iya taka ka mu huce. Ba wani abu da zai zo ya gindaya a gabanmu wanda muka san zai bata ra'ayin Shehu, mu ƙyale shi wallahi tallahi ƙasar nan. A yau ka je ka rubuta mata saki uku ka ba takardar.
Wannan magana da muka yi ba fa shawara muke baka ba, a'a, umarni ne muke baka.
Idan kuma ka ƙi,
duk abin da ya same ka yi.
Menene? Menene a ciki? Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Inna lillahi wa
Sara, na lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abdulhadi da Farhan, wannan wasiƙa na rubuto ta ne domin in sanar da kai cewa da na yi matuƙar nadama auren 'yarka Zahara, amma daga baya auren ya zama riba ne a tare da ni. Ba don komai ba na fara ɗaukan fansan mahaifina a kanta, domin wanda ka hallaka saura kai ka jiraye ni. Daga Farhan ibn Sheikh Abdulhadi.
Kai, ka sa abin da za a yi? Ka je ka tara samarinmu Wallahi wannan yarinya ce, wallahi ba za a yadda ba, saboda haka je ka haɗo samarin can can a zo a haɗo, wallahi ba za a yadda ba. Gaskiya wallahi ba za ta yi. Gaskiya ne za ta yi maza maza. Allah ya mana ƙarfin da za mu yaƙe su. Saboda haka babu wata matsala wallahi a nan. Ni ne na sadaukar da raina. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hello? Wow! Where are you? Oh, I'm proud of you. All right, that's right. Thank you very much. Thank you very much. Yeah.
Salamu alaikum. Kamar yadda kuka yi bincike kuka tabbatar ba mu da laifi, mu ma haka muka yi bincike muka tabbatar ba ku da laifi. Akwai wani mutum mai suna Mati ya zuga matasa wasu daga cikinmu suka zo aka yi wannan ta'asa. Ya gaya mana garinsu tun lokacin da muna tare da shi. Mun yi tattaki zuwa wannan gari, an ce mana ba a nan gari yake ba, ban san shi ba, ban san wani mai kama da shi ba mai suna Mati. Muka gano cewar wannan shine ya cuce mu, ya zalunce mu. Mun yi bincike, mutanen garin nan sun ce ba su taɓa ganin mutum mai kama ma irin tasa ba. Ƙarya ne yake mana, nan ba garinsu ba ne. Muna ƙara ba ku haƙuri, muna ƙara lallashin ku da ku yafe mana. Insha Allahu ba haka ba ta kuma faruwa a tare da mu ba. Wassalamu alaikum.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Idan muka lura, tun daga ran da Allah ya sauko da wannan addinin, kafirai makiya addini, makiya Allah suke ta ma addinin nan mugun tanadi. Cewansu su rushe wannan addini. Da idan kuka lura, ai duk duniya a dunkule guri ɗaya muke. Mutanen nan suka shigo suka yanka ƙasa eka eka, su ce nan naku ne, nan naku ne, da gangan mutanen nan sai su bar wani ɗan tsibiri a nan, su bar wani ɗan tsibiri a can. Shi ba a naku ba, shi ba a nasu ba. Da duniya ta kawo har inda take a yanzu, su je gun wa'annan su ce wannan gurin naku ne, akwai ma'adinai. Idan zaman sulhu ya gagara tsakaninku, su Koma baya su miƙa muku makamai ku yaƙi juna. Wannan abin da yake faruwa kenan yanzu a duniyar tamu, wanda yake idan muka lura a ƙasashensu wannan ba ta faruwa. Ku dubi irin tanadin da suke yi na la'antarmu ta kafafen labarai da fina-finai. ‘Ya'yan uwa, mu ne 'yan ta'addan? Ku kanku kun san ba 'yan ta'adda ba ne mu. To amma yaya za mu ringa rigima da junanmu? A'a, in muka ci gaba da haka, to duniya fa har Allah duniya za ta gaskanta cewa mu ɗin nan mu 'yan ta'adda ne. Saboda haka mu daina.
Kwantar da kuka wa mutina. Eh, ko ya kace? Saboda tun da gashi kuma sun cika alƙawari. Cika alƙawari. Ai ni haka nake dama. Kina da hayaki ne ke fitowa ne daga can.
My name is Tina. I am agent from Muslim Eradication. Mun yi amfani da ku, kun yaƙi kabilarku, jininku, addininku. Idan muka ci gaba da rayuwa tare da ku, hankalinmu bai amfane mu ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Me za a yi da kai?
Addininmu yana cikin wani hali, don haka wajibi mu fita don kare mutuncinsa. Dole ne mu kare addininmu, kuma dole ne mu tsaya tsayin daka mu kare mutuncin manzon Allah sallallahu
alaihi wasallam.
Gobe idan Allah ya kai mu da safe, kowannen ku ya fito. In akwai wani mai matsala to ya gaya mu, ni dai ban da ita. Kai, ka zauna ka riƙe makaranta. Wannan shine abin da za mu yi. Sai da safe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu yi wa 'yan uwanmu musulmi da suke ka tare da mu afuwa, mu haɗa kawunansu, mu yi wa yara ƙanana tarbiyya, mu dasa musu ingantaccen addini, mu dasa musu aƙida, mu dasa musu san addinin da san littafin Allah da san manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Wannan gari shine garin da kuka fi sani da suna birnin Bil'adam. Gari ne da Allah ya albarkace shi da al'umma mai yawa.
Amma sai dai wata matsala tana damun al'ummar garin. Ba matsalar komai ba ce illa matsalar 'yan daba wayanda suke gaba a tsakaninsu. Za ka samu unguwa da unguwa kwata ce ta raba su, amma ba damar ɗan wannan unguwar ya shiga cikin waccan, sai a sare shi ko a ji masa ciwo, har ma wata ran a kashe wani har lahira. Ga kuma uwa uba da ta faru, matsala bangar siyasa. Matasan sukan samu kuɗi su yi shaye-shayensu, sai ka ga akan wani dalili ƙanƙani sun sari wani, ko a yi rigima akan fosta, ko in mutum baya tare da ɗan takarar da kake so, sai ka ga an masa mugun aiki. Kash, ko me ya jawo wannan? Ko kuwa matasan sun manta da faɗin Allah ne akan 'yan uwantakar da take tsakanin al'umma? Amma a safiyar yau Juma'a akwai babban baƙo wanda kuka fi sani da Sheikh Abbas Ansari da ya sauka a cikin wannan birni domin gabatar da huɗubar Juma'a akan al'uhuwa billah, ma'ana 'yan uwantaka dan Allah.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله.
Ku duba ku ga yadda mutanen Madina suka yi da mutanen Makka lokacin hijira. Suka karɓe su, suka bar gidajensu. Mutum ya zo ya samu muhajiri, ya ce, "Zo gidana ka duba ina kake so a gidan," ya raba gidan biyu baka, ya zaɓin da yake so. "Mata na duba wacce kake so, wacce nake so, to na saki, kai kuma ka je ka aure ta." Haka fa suka dinga yi, raba kasuwa, a je a raba jari, a raba kanti, haka aka a raba sutura, a raba abinci, komai, hatta gona da ake noma har sai da ita ake zuwa a raba ta biyu, ka ɗau inda ka fi so. Mai gida izo ice kai ka zauna a kan bene, shi ya zauna a jakin bena. Haka kuma hadisi ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce ba za ku shiga aljanna ba har sai kun yi imani, ba za ku yi imani ba har sai kun so junanku. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce ba na gaya muku abin da za ku yi ku so junanku ba? Sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, a gaya mana. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ɗaiɗaita aminci a tsakaninku, ai bi ma'ana assalam, aminci, bi ma'ana ɗan uwanka musulmi ya sakankance, ya amince a zuciyarsa, ba za ka cuce shi ba, ba za ka ha'ince shi ba, ba za ka yi ciniki ka zoɓa masa ka tila masa riba ba, ba za kuma ka yi ciniki da shi ya baka mai algus ba, ba zan haɗu da kai a hanya in cutar da kai ba, ba za ka cutar da ni ba. Abinda na gaya ma gaskiya ne, wanda ka gaya min gaskiya ne, na aminta da kai, na aminta. Shine kalmar assalamu alaikum. Ya zo a lokacin da aka yi yaƙin Uhudu, an raunana musulmi, an cuce su, an kwantar da su, ga su an shirya su reras. Wannan yana ruwa, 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 aka je aka samu ruwan aka tallafe shi za a bashi. Sahabi ne shi, sai ya ji na kusa da shi ya ce ruwa, sai ice to a fasa bashi a ba wannan. Shi ma an tallafe shi, sai iji na kusa da shi ya ce ruwa, ice a fasa bashi a ba dan uwansa. Kafin a je kan na ƙarshe ya rasu. Ana waiwaiwa dukkanin su gaba ɗaya sun mutu. To don Allah ku duba ku je yadda waɗannan bayin Allah suka tafi da rayuwarsu, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu mu haka muke? Yanzu muna rigima kan wani bambancin ra'ayi na aƙida. To ku duba irin duk waɗannan fitintunu da suke shigowa tsakaninmu, dan baƙi ne a idaniyarmu, to ba baƙi ba ne kuma a kunnu. A hadisin da aka karɓo daga Huzaifa, abin da yake faɗa, Annabi alaihi salatu wassalamu bai bar duniya ba sai da ya tara sahabbai yake gaya musu da duk irin musibar da za ta zo, kowace irin musiba ce za ta zo a duniya sai da ya faɗe ta. Kai, babu wani mutum wanda yake da mutanen da magoya bayansa irin da sun adadin sai kai 300, ko wani fitina ne wanda zai kawo duniya fitina, sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗe shi, ya faɗi sunansa da iyayensa da kabilarsa da maganinsu. Kai, annabi bai gushe ba yana faɗar irin musibin da za su faru daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, har sai da sahabbai suka ce, ya Rasulullah, idan mun samu kanmu a irin wannan yanayin, ya Ubangiji, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zami? Yace alaikum bi kitabillah.
Ku riƙi littafin Allah subhanahu wa ta'ala, domin ita ce igiyar Allah tabbatacce da babu tsinkiya, lam fisa malaha, babu wata katsewa daga gare ta. Man nataqa bihi sadaqa.
Wanda duk ya furci da Alkur'ani ya faɗi gaskiya.
Wa man hakama bihi, haka kuma wanda duk ya hukunci da Alƙur'ani, adala, ya yi adalci.
Muna zuwa mu yi rigima haka kawai, dan fashi da makami sai ya zo ya hauro gidanka ya kashe ka. Ko saboda dukiya. Yan jagaliyar siyasa waɗanda suke bin yan siyasa, yan daba, wanda babu dalilin yin wannan faɗa na daba a musulunci. Kuskure ne wannan, kuma saba wa Allah ne, kuma Allah zai yi fushi da mu idan muna zub da jini. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da haka: izal taqal muslimani bisayfihima falaqatil wal maqtul kulluhum fi nar. Bi ma'ana dukkan wuta ne, da wanda aka kashe da wanda ya kashe, idan sun himmatu. Bayan ga abin da Allah subhanahu wata'ala yake faɗa cikin Alkur'ani, ya ce man qatala mu'minan muta'ammida fa jazaohu jahannama khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Haka kuma Allah subhanahu wata'ala yana faɗa cikin Alkur'ani: man qatala mu'minan fa ka'annama qatala nasa jami'an. Yanzu wanda idan ka kashe mumini guda ɗaya, haka Allah ya ce, daidai ike kamar ka kashe dukkanin mutane ne. Ya za ka yi da ranka? To ku duba, Allah subhanahu wa ta'ala babu wata dangantaka tsakaninsa da bawansa, babu wata alaka. Allah lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Dan haka babu wata dangantaka tsakaninka da shi illa ka bi shi kawai. Ashe kaga ka waiwaya kaga tun kafin halittar Adamu Allah ya halicci shaidan kuma yake bauta masa. Amma saboda bai masa biyayya ba, ya ki Allah, ya ki masa biyayya, ya ce gaida Adamu, ce usjudu li Adama, yace dukkanin mala'iku fasajadu ila Iblis lam yakun min sajidin. Qala ma mana'aka alla tasjuda iz amartuka? Qala wai sai ana khairu minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Daga wannan qala fakhruj minha maz'uman madhura laman tabi'aka minhum. Allah ya rantsuwa ya ce duk wanda ya bi su daga cikin ku, la amla anna jahannama minkum ajma'in.
To irin wannan ba, saboda rarrabuwar kanmu da kin yarda mu haɗa kanmu da bari sakin waɗansu umarni na Annabi sallallahu alaihi wasallama, haka kawai wai sai a gwada mu a je mu yaya muna da ƙwarin mu ko kuma mun zama tulun su marasa ƙwari. Ina amfanin rayuwar haka kawai sai a tashi wani zaki manzon Allah ko ya rubuta waɗansu wata kalma mummuna ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Holy Quran, chapter 4, verse number 157. Bismillahir Rahmanir Rahim. وقولهم إنا قتلنا المسيح ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. Who are say Jesus Christ dead? But Allah says Christ did not die on the cross. Wa ya ce Annabi Isa ya mutu? Allah ya ce Annabi Isa bai mutu ba, ba a gicciye shi ba. Ko da a cikin Christian Bible, Annabi Isa ya tabbatarwa da al'umma da bakinsa cewar bai mutu ba, ba a gicciye shi ba. Book of Matthew chapter 26 verse number 39. So Jesus says, "Oh my Father, If it be possible, let this cup pass away from me, not as I will, but as thy will. Book of Hebrews, chapter 5, verse number 7. Who in the days of his flesh, when he had offered up prayers and supplications with strong crying and tears unto him that was able to save him from death. A cikin kwanakin jikinsa kuwa da ya yi sallah, da ya miƙa addu'o'i da roƙe-roƙe da kuka mai zafi da hawaye ga wanda yake da ikon kuɓutar da shi daga mutuwar da aka amsa a gare shi. A aya ta farko kaji inda Annabi Isa ya roƙi Allah cewar a kuɓutar da shi daga mutuwar, yadda Allah yake nufi ba yadda yake nufi ba. Zo ka gani a cikin Book of Luke chapter 24 verse number 36, za ka tabbatar da cewar ba a gicciye Annabi Isa. Jesus himself stood in the middle of them and he said to them, "Peace be to you." Salamu alaikum. Annabi Isa da kansa sai gashi a tsakaninsu ya ce da su, "Salamu alaikum, aminci a gare ku." But they were terrified and frightened and supposed that they had seen a spirit. Amma suka firgita, suka ji tsoro ƙwarai, sun ɗauka ruhi ne ko wata fatalwa suke gani. And he says unto them, "Why are you troubled and why do thou arise in your heart?" Dan me kuka razana kuma gabanku ya faɗi har kuke sassaƙa wasu abubuwa a zuciyarku? Behold my hand and my feet, that is myself. Handle me and see, for a spirit hath not flesh and bones as you see me have. Ku sani hannuwana da ƙafafuwana ni ne, ku taɓa ni ku gani, domin ruhi ba shi da nama da ƙashi kamar yadda kuke gani ni ina da su. And when he has this spoken, he showed them his hand and his feet. A lokacin da yake musu wannan maganar, sai ya musu nuni zuwa hannayensa da ƙafafuwansa. And while they yet believe not for joy and wonder, tun suna cikin rashin gasgatawa domin farin ciki suna ta mamaki. He says unto them, "Have ye here any meat?" Ya ce da su, "Kuna da kowane irin abinci a nan?" And then give him a piece of a boiled fish and of a honey cup, and he took it and did eat before them. Sa'annan sai suka bashi ɓangare daga wani tafasasshen kifi da zuma a kofi, ya karɓa ya ci kuma ya sha a gabansu. Kamar yadda kuka ji, Alƙur'ani mai girma ya ƙaryata cewar an kashe Annabi Isa, ya ƙaryata an gicciye shi. Mai hankali ya auna wannan da kansa. Annabi Isa ya tabbatar a Bible cewar bai mutu ba, domin bayan an kashe wanda aka kashe, kun ji inda ya bayyana a gaban almajiransa, ya karɓi kifi ya ci, kuma ya ce musu fatalwa ko ruhi babu tsoka da nama a cikinta.
Jirgin Nuhu Volume 5.
Ku haɗu da ni Imran Ashir Sharif a cikin shirin Original Sin and Blood of Jesus, peace be upon him.
Zunubi na asali tare da jinin Yesu alaihi salam. Ku saurare mu a kurkusa cikin wannan muhimmin shiri.
Assalamu alaikum ibadallah, mu tashi mu farka ibadallah, mu kaucewa rashin Allah, mu kare mutuncin Rasulallah.
Zuciyata tana ta kuka ta kasa jurewa domin mutunci na annabi na da an ka sabawa. Abinda makiya kafiran nan suke ta nunawa, duka musulmi mai imani sai yi kokawa. Fushin Allah da azabarsa za su yi take towa tun daga san mai zuwa ga ƙasai mu kasa hutawa. Subhanallah, subhanallah, A cikin duhun cuta ya haskaka ta, ya hana binne mata ya sulhunta. Mai karamci, mai aminci, ya zo da adalci, mai zumunci, mu'ujizojin ka zan yi nunawa. Kai ka yi nuni a gajimare ruwa ya ɓallewa. Wasu ƙabila sun kawo kukan su kayi rokawa. Aslim tuslam, aslim tuslam, mu'ujizojin san ba zai yau an faɗa duba.
Sallar soyayya na yi wa Maulana khairul
Anbiya. Kyawun sura, manzo na nura, na yau dabara, na so abban Zahara.
Ƙauna na ƙara wa kakan
Hassan Husaini mai kyan kwalliya.
Sallar soyayya
na yi wa Maulana khairul anbiya.
Allah Allah.
Ya ƴan uwa, mu kare mutuncin annabinmu, gyara tsakaninmu da mai sama
Allah da Rasulallah.
Annabi shi ne girma, uban masu girma, ya wuce wajen wanda ya ce yana da girma, shi ya san girma kuma shi ne girma, lallaba abi shi ada ce da girma. Na yau tsantsar kirari, kun ga masoyin da muke so, manzo da Hassan barka.
Ya ƴan uwa, mu kare mutuncin annabi, gyara tsakaninmu da mai sama Allah da Rasulallah.
Mun durkusa gaban kasi da kai ne akan kujerar girma, taska ta Rabbana ya baka, kai ne kake raban aljanna.
Mun durƙusa gaban kasi da kai ne akan kujerar girma. Taska ta Rabbana ya baka, kai ne kake rabon aljanna.
Hasken ka ne ya haska duniya.
Hashimi mai alfarma.
Kamshin ka ya wadaci duniya.
Hashimi mai alfarma.
Hasken Ubangiji, kai ne aminu magaskaci gun kowa.
Gaishe ka shugaba, ga mu gaban ka muna biɗar alfarma.
Babban Balarabe, gaishe ka mai jarumai mazajen fama.
Kamfanin masu ƙaunar ka, SIOB masu kishin ka, mun fito kare kimar ka, khairul bariya, khairul alamina, gaishe ka ɗan baiwa.
Annabi shi ne ya ware yatsu ruwa ya yi kwararowa. Annabi shi ne yake tasbihi duwatsu na amsawa. Hama da bishiyar da ba ta ganye tun shekaru da yawa, amma da annabi ya yi dafawa sai ta yi tofowa. Tunani ba shi ganowa irin matsayin Rasulillah. Duk arzikinsa shi ne muke ci a duniya ba shi ƙarewa.
Ku duba girman Alƙur'ani ya zo da labarai daga farkon zatin Allah har tashin kiyama. Tun a farkon duniya da ƙarshe ba a yi kamata ka ba. Maka garin su ne an zage shi, an ci mutuncin
Ta'ala alaihi wasallam ki sallallahu alaihi wasallam da sahabban sai da suka fara, ya rayuwarsa ta kasance a halin fara isar da sakonsa. Za a samu wani zai zo ya ebi ƙasa ya watsa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ko kuma a samu wani yi kaki ya tofa a fuskar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. An saka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi da sahabbansa takunkumi a cikin garin Makka. Manzon Allah shi da sahabbansa sun shekara 3 cur a tsare a wani waje da ake kiransa Shibi Abi Talib, wanda sai da ta kai ta kawo ba su da abincin da za ci sai dai su ci ganye. Da abin ya sake tsananta, manzon Allah ya umarci sahabbai kan su yi hijira ta biyu zuwa Madina a ɓoye. Kafin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya tafi zuwa Madina, a cikin gidansa akwai dukiyoyi na kafiran Maka irin waɗanda suka saba bashi ajiya saboda riƙon amanarsa. Manzon Allah kafin ya tafi sai da ya kiran Sayyidina Ali, ya nunnuna masa ɗaya bayan ɗaya, ya kuma gaya masa wannan na wane ne, wannan na wane ne, kuma gobe ka ba su abinsu. Sannan ya fita cikin dare shi da Sayyidina Abubakar Siddiqu suka tafi hijira zuwa Madina. Idanka ko kunnanka sun taɓa jin irin ne wannan riƙon amanar wanda yake riƙe da dukiya ta masu neman ransa, da ya tashi gujewa sharrinsu, gaskiyarsa da tsoron Allahnsa suka hana shi ya guzuri da kabansu. Gashi Allah ya mallaka masa duk duniya, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shi ke jagoranta. Amma sallallahu ta'ala alaihi wasallama sai da aka yi kwana 2 a jere wani abu bai shiga cikinsa da sunan abinci ba. Kai har sai da ta kai ta kawo sai da tana Aisha alaihi salam da kanta tana shafa cikin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, tana kuka, tana cewa ya Rasulullahi, me zai sa, me zai hana ba za ka roki Allah ko dan abin da za ka ci ba? Ya taɓa tara sahabbansa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya musu, ya ce wanda duk aka yi wa mutuwa a cikin iyalinsa su suka fi cancanta da su gaje shi. Ya ce kuma duk wanda ya mutu ana bin sa wani bashi na kuɗi ko na wata dukiya, in ba shi da yadda zai yi biya, to a zo ni zan biya masa. Maki sallallahu alaihi wasallama saboda karancinsa ya kyauta, aka kawo ɗimbin dukiya, maki sallallahu alaihi wasallama ya kyautar da ita. Sai da ya zama muzubin da aka zuba abin dukiyar masu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kyauta ta sa. Can sai ga wani sahabi ya zo bai samu kyautar nan ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce je ka ci min bashi, idan wani abu ya zo mana ma biya. Sai Sayyidina Umar bin Khattab ya ce ya Rasulullahi, ka daina kallafawa kanka abin da Allah bai dora maka ba. Can sahabbai sai suka lura cewa wata jijiya ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wacce take bayyana da fushinsa ta taso daga nan goshinsa har zuwa nan kan karan gora hancinsa. Sai wani sahabi a cikin majalisar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce ya Rasulullahi, ka ciyar, kar ka ji tsoron rashi daga wajen ma'abocin al'arshi, wato Allah kenan. Sannan sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana murmushi, yana fari, zuciyarsa tana fari. Sai ya ce bi haza umirtu, ni daman da wannan aka umarce ni.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya kai duk duniya idan ya saka kara babu mai ketarawa, amma saboda jin kansa in ya ga tsoho ko tsohuwar da ƙarfinsa ya ƙare ya ɗauko kaya, zai karɓi kayan shi ya ajiye nasa uzurin, ya ɗora kayan a kansa, sai ya kai masa har inda zai je ko kuma har inda za ta je. Wata rana annabi ya taho akan hanyarsa, sai ya ga wata 'yar baiwa tana kuka, ya tambaye ta me ya faru gare ki? Sai ta gaya masa cewa aikenta aka yi, sai ta zubar da kuɗi. Ma'aiki ya haƙura da abin da zai siya, ya ɗauki dukiyarsa ya ba wa wannan yarinyar. Bayan ya tafi ya je ya gama abin da zai ya dawo, sai ya sake samun ta ta siyo kayan amma ba ta tafi ba, tana kuka har da hawaye. Sai ya ce mata me ya faru? Nan take ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai ta ce masa ta daɗe ne, in ta koma gida mai gidanta zai azabtar da ita, ba zai yadda cewar kuɗin ta zubar ba. Nan take ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki yar bai wannan ya haƙura da inda za shi, sai da ya raka ta har gaban mai gidanta kuma ya nema mata afuwa. Bar duniya ba sai da ya cika ta da adalci. Shine wanda ya zauna a mazauninsa, kyanwa ta zo ta hau gefen mayafinsa. Nan take ba da daɗewa ba aka kira sallah. Zai tashi sai ya ga bacci ya ɗauke kyanwa da take kwance akan mayafinsa. Saboda jin kai irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai makami ya sa ya yanke mayafin, ba don komai ba, wurin jin kansa kada ya kaɗe mata jin daɗin baccinta. Yanzu kuna ganin mai irin wannan ɗabi'ar zai iya yaƙar wata al'umma ko wata halitta a kan son zuciyarsa? Amma wannan wanda Allah ya aiko da addinin gaskiya a cikin littafin Alƙur'ani mai tsarki, shi za a kalla a Siffanta da ta'addanci. Wa iyazu billahi, masu faɗan wannan, Allah ka fi mu sanin su, kana ganin su kuma kana jin su. Ya Ubangiji, masu faɗar wannan idan sun fi ƙarfin abin da za su ci, ka sa abin da za su ci ya fi ƙarfin su.
Don alkiyama za ku ƙarshen al'ummata za su dinga zagin farkon al'ummata. Wa iyazu billah, mun tsinci kanmu a wannan zamani. Babu wani mutum da karansa ya kai tsikon da zai kalli manya-manyan sahabban Annabi ko wata daga cikin matansa ya ce wani abu a kansu. Bayan kuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mafiya alkhairin wannan al'umma sahabbai na ne, sannan masu bin su ƙarni bayan ƙarni. Amma a wannan zamani an samu masu faɗar abin da ransu yake so akan wannan al'umma mai albarka ta gabata. Kar ku manta, mutanen farkon al'umman nan su ne suka ba wa addini gudunmuwar da duk cikinmu babu mai iya ba da kwatancinta a yanzu. Su ne mutanen da duk tsananin wuya da azaba ta mahukuntan hukumar lokacin bata sa sun gudu sun ban ma'aiki ba. An karkashe wasu daga cikinsu, wasu sun kashe iyayensu da hannunsu ba don komai ba sai don su ga addinin Allah ya kau. Mun zo mun gaje shi. Yawancinsu ba su bar duniya ba sai da Allah ya sanar da su matsayinsu a gobe alkiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan alkiyama ta kusa za a dinga girmama mutum don tsoron sharrinsa, kuma za ka ga jami'an tsaro za su yawa, kuma za ka ga jahilai suna yawan hawa mumbari don yin wa'azi, masu rawani za su yawaita, za kuma a matse hanyoyi, benaye za su yawaita, maza za su dinga neman yan uwansu maza maimakon mata, mata za su dinga wadata da yan uwansu mata, ba ruwansu da maza, wa iyazu billah. Masu wa'azi akan mumbari za su yawaita, malaman ku za su karkata ga masu mulkin ku, malamai za su dinga halatta wa sarakuna haramu kuma suna haramta musu halali, malamai za su dinga baiwa sarakuna fatawa daidai da yadda ransu yake so, kuma malamai za su dinga neman ilimi don su dinga karɓe muku kuɗin hannunku. Idan alkiyama ta kusa, za a riƙe alƙur'ani kasuwanci, za a tauye ma'auni ko sikeli, kuma za a dinga tozarta haƙƙin Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a shugabantar da wawaye a kan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana ɗaya daga cikin alamomin tashin alkiyama karyewar kasuwanci da ƙarancin ruwan sama da amfanin gona. Yawancin naman mutane zai yawaita, za a dinga neman riba ido rufe, 'ya'yan zina za su yawaita, za a dinga girmama masu dukiya, fasikai za su dinga ɗaga murya a masallatai, malaman ƙarya masu musu za su rinjayi malaman gaskiya, za a ɗauke ilimi, jahilci zai yawaita, za a bayyana zina a shagiya a sarari, mata za su yawaita, maza su yi ƙaranci, har namiji ɗaya ya zama shine maɗaurin mata 50.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alkiyama ba za ta tashi ba sai kowace ƙabila munafukan cikinta sun zama su ne shugabannin. Mutuwan gaggawa za ta yawaita, Larabawa za su dinga yawan halaka, ruwan sama zai yawaita, amfanin gona zai karanci, shugabanni za su yawaita, amintattu za su yi karanci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alkiyama ba za ta tashi ba sai namomin jeji sun yi magana da mutane, sai maratayin bulalan mutum da hancin takalminsa sun yi magana da shi, kuma sai cinye mutum ta ba shi labarin abin da iyalinsa suka aikata a bayansa. An ruwaito daga Uzaifatul Gifari radiyallahu anhu ya ce wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya same mu muna tattaunawa. Sai manzon Allah ya ce da mu, akan me kuke tattaunawa? Sai muka ce masa muna tattaunawa ne akan tashin alkiyama. Manzon Allah ya ce alkiyama ba za ta tsaya ba har sai kun ga abubuwa 10 gabaninta. Na ɗaya, fitowar hayaki. Na biyu, bayyanan dujal. Na uku, bullowar rana daga mafaɗarta. Na huɗu, saukowar Annabi Isa ɗan Maryama. Na biyar, bayyanan Yajuju da Majuju. Na shida, girgizar ƙasa sau uku. Ta ɗaya daga mahudar rana, ta biyu daga mafaɗarta, ta uku kuwa za a yi ta ne a tsibirin Larabawa. Ƙarshen wannan ayoyi shine fitowar wuta da za ta kaɗa jama'a zuwa filin tashin alƙiyama.
An karɓo daga Abu Hurairah, Allah yadda da shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ƙuda ya faɗa a cikin abin shan ɗayan ku, to ya jilmiya shi ya tsame shi, domin ɗaya daga cikin fuka-fukansa akwai cuta, ɗaya kuma akwai waraka a jiki, kuma yana faɗawa ne da mai cuta. A dalilin wannan mu'jiza, wata mata a Ingila tana bincike a cikin kwamfuta, Sai ta ci karo da wannan hadisi na manzon Allah. Yake babban likita ce a duniya. Nan da nan sai ta samu ƙuda, ta shiga lab, ta auna ƙuda, ta ga yana ɗauke da wannan cuta da waraka wadda manzon Allah ya faɗa. Don yau shekara 1430 da wafatin manzon Allah. Idan ba Ubangijin da ya halicci ƙuda ba, waye zai san ƙuda yana ɗauke da wannan? Babu shakka Allah ne ya sanar da manzon Allah. Dalilin wannan nan take ta musulunta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan ɗan adam ya cika cikinsa da abinci, sharri ne ga jikinsa. Ya ishi ɗan adam 'yan lomomin da za su tsaida ƙashin bayansa. Idan ɗan adam ba zai iya haka ba, to ya kasa cikinsa gida uku: kashi ɗaya abinci, kashi ɗaya ruwa, kashi ɗaya don numfashi. To likitocin duniya a yau sun yi bincike, sun tabbatar da wannan. Sun tabbatar da yawan cin abinci. Allah ne ya san iya cututtukan da yake haifarwa mutum. A cikin Suratul Nahl aya ta 8, Allah yana cewa, da alfadari da doki da jakuna mun halicce su ne don ku hau su ku yi ado da su, kuma Allah zai halicci abin da ba ku san shi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wata wuta za ta bayyana ga al'ummata, za ta dinga ɗauka ta kai su zuwa mahasha. To kaga duk abin da wacce ayan ta faɗa, domin a lokacin sahabban annabi babu mota, ba jirgin ƙasa. Kaga duk abin da muka faɗa dangane da mota da jirgin ƙasa da na sama da babura, ai dukkanin su wuta ce, domin kuwa ita ce take sarrafa su su tafi. Wannan abubuwa da waɗanda za su zo nan gaba su manzon Allah yake nufi, kuma suna daga cikin abin da Allah ya faɗa zai halitta a cikin waccan aya. Sannan manzon Allah ya ba mu labarin cewa wata taska za ta fashe, ba azurfa ba ce, ba zinari ba, ana kiranta baƙin lu'ulu'i, za a dinga kashe mutane a kanta. To wannan ya nuna mana cewa duk wanda yake raye ya ga wannan taskan da idonsa. Ba komai manzon Allah yake nufi illa man fetur, domin a kansa yanzu Allah ne ya san adadin da mutanen da aka hallaka a Iraki. Kuma sunan da manzon Allah ya kira shi da shi ake kiransa a duniya. Manzon Allah ya kira shi da baƙin lu'ulu'i, ana kiransa yanzu black gold. Sadaka Rasulul.
Kamar yadda kuka sani, Ubangiji subhanahu wata'ala babu wani abu da yake cikin al'amarinsa face abin yana kunshe da wata manufa. Kamar yadda wannan aya ta bayani, Allah subhanahu wata'ala yake bayanin ya yi tafiya cikin dare da Annabi alaihi salam daga wannan mataki zuwa wannan mataki. To manufar tafiyar mecece a kunshe a cikin tafiyar? An yi tafiyar ne don a nuna wa Annabi alaihi salam ayoyin Ubangiji. A cikin wannan tafiya an tafi da shi, an nuna masa annabawan da suka gabace shi, an nuna masa aljanna, an nuna masa ahalin aljanna, an buɗe masa wuta ya ganta, ya ga wayanda ake ƙona, kuma an sanar da shi dalilan da yasa ake ƙona su. Idan muka kula, za mu ga cewa tun daga wafatin Annabi alaihi salam duniyar tana kaiwa da komowa ne akan harshensa. Bi ma'ana babu wani abu da yake wanzuwa a duniya ko yake faruwa face wanda Annabi alaihi salam ya ba da labarin zai afku a bayansa. Misali, rayuwar mu gaba ɗayanmu shine misalin wasu mutane da suke tafiya a cikin dokar daji cikin duhun dare, sai kawai suka waye gari gasa a cikin wani gida mai ɗimbin duhu ginanne. Kowannensu zuciyarsa tana rawa, babu wanda ya aminta cikinsu da rayuwar da suke a cikin gidan. Kazam sai ga wani bawan Allah ike gaya musu cewar shi ɗan aike ne daga wanda ya gina wannan gida. Ya kunna masa fitilar gidan, suka ga haske, suka ga fuskarsa da siffarsa, har kowannensu yake iya ganin fuskokin junansu. Sai yake gaya musu ga takardar tsarin gidan, ga manuwal na yadda aka gina gidan, ga dokar gidan, yadda za su rayu, ba su ci abu su samu abin da za su ci, su sha, su sana'a, su ci halal, su ci mai tsarki, ba tare da wani su ya danna haƙƙin wani ba. Kuna jin idan wani ya daga baya bayan tafiyar mutumin na ce ya canja, ba zai rayu akan tsarin yadda mai gidan ya gina ba, rayuwar za ta kyau? Wannan shine misalin Annabi alaihi salam da mutanen duniya gaba ɗaya. Annabi ya zo ya samu duniya cikin duhun jahilci, cikin duhun kafirci, ana kashe-kashe, ɗan adam ba shi da yanci, mace kanta za a haife ta da ranta ɗauka a ji abin ne. Allah ya aiko shi da Alƙur'ani, misalin yadda ne muku wannan misali, dan ya zo ya tabbatar da adalci a bayan ƙasa, kamar yadda Allah yake cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Sai tambayar da aka aiko da ita wanda ake tambaya cewa, malam, wani irin masifu ne suke A cikin duniyar nan a wannan lokaci, sannan kuma menene mafita?
Assalamu alaikum.
Amma Ubangiji subhanahu wata'ala mu ya halicce mu, mun riski wani ƙazamin zamani mai kwaɗo, wanda zamanin wani fasikanci ya afku a tarihin duniya ba taɓa samun zamani da ya ci karo da fasikanci ƙazami irin wannan ba. Idan za mu duba mu gani, Allah subhanahu wata'ala yana ganin kimar Annabi alaihi salam fiye da tunaninmu. Idan muka kula irin ni'imomi na Allah da ya halitta a duniya da abubuwa da Allah ya daraja su har yi rantsuwa da su, amma da ya tashi rantsuwa da garin Makka bai kama sunan garin ba, sai ya ce la uqsimu bi hadzal balad wa anta hillun bi hadzal balad. Allah ya yi haka ne don mu kiyaye da kimar Annabi alaihi salam. To me irin wannan kimar shi aka samu yanzu, an samu wani fasiki, kazami, lalatacce iya ɗaukan alƙalami suka yi rubutu na ɓatanci a gare shi, kuma da musulmi a doron ƙasa muna numfashi. To dole duniya an jawo mata bala'i, dole a dinga fama da girgizar ƙasa a sassan duniya, dole a dinga fama da annoba a sassan duniya. Kuma wannan abu da ya afka a duniya ba ko menene dalilin faruwarsa ba, illa ɗaurin gindi da waɗannan masu butancin suke samu daga gurin wayanda suke tantama, suke kokonto akan tashin alkiyama. Domin kuwa suna nan suna yada abubuwansu a duniya, suna sanar da mutanenmu cewar in an mutu kawai rayuwar sun kasu kashi uku. Wasu sun ce ba Allah, rayuwar ita ta kanta. Wasu sun yarda da Allah, amma sun ce rayuwar kawai ta faru ne like movie making, kamar yadda za a shirya fim ɓangaren motsa jarumi kawai an gama kowa matsayinsa ɗaya. To tun a baya wannan ba shi ne sabo ba, saboda sanadiyar yardar wasu da irin wannan shi yasa suke shiga ƙungiyoyi na yadda za a samu kuɗi ta kowace hanya, kamar shiga ƙungiyoyin tsafi, kamar shiga ƙungiyoyin cin naman mutum ko kashe wani, yadda za a samu kuɗi a ji daɗin rayuwa. To wayannan abubuwan ba sababbi ba ne, domin a irin masu wannan tunanin tun a baya akwai sun faɗa a lokacin Annabi alaihi salam. Allah bai ƙyale su ba, sai da ya musu raddi a cikin Alƙur'ani inda yake cewa af hasibtum annama khalaqnakum abasan wa annakum ilaina la turja'un. Fa ta'ala Allahu al-malikul haq, la ilaha illa Allah wa rabbul arshil karim. Ubangiji ya faɗa haka ne dan duniya ta kiyaye, kuma wannan aya tana nan a rubuce a cikin Alƙur'ani, babu ran da Allah zai goge ta ila abadul abadi. Duk wanda ya mutu sai Allah ya tashe shi, sai ya mai hisabin abin da ya aikata.
Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Say he is Allah, the one and only Allah, the eternal, absolute. He beget not, nor is he begotten, and there is none like unto him. Ce ne ya Muhammad shine Allah ɗaya, Allah wanda ake nufi da buƙata, bai haifa ba, ba a haife shi ba, kuma babu wanda ya daidai da shi. Wannan siffa kenan daga cikin siffofin Allah a cikin addinin Musulunci. Bautawa Allah ɗaya, ma'ana imani da Allah ƙwaya ɗaya a matsayin mahaliccin sammai da ƙasai da dukkan halittu baki ɗaya, shi ne abin da dukkan annabawa suka kira al'ummatansu a kai. Kiristan Bible ya tabbatar da cewa a Old Testament, a cikin Attaurar, Allah ya sanar da Yahudawa siffofinsa. Wannan yana rubuce a cikin Old Testament, Book of Exodus, chapter 20, verse number 1 to 5. I am the Lord their God, who brought you out of the land of Egypt, out of the house of bondage. Thou